Alhamdulillahi hamdan hamdan wa shukuru lillahi shukran shukran. A cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ga kuma wani aiki na sabulu wanda za mu fitar da shi alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sabulu ana aikata shi ne, sabulu ne na fannin farin jini. To duk bawan Allah da ya samu wannan sai ya ƙoƙari ya haɗa shi, saboda yana da matuƙar amfani kuma zai masa amfani, zai kuma kalli yanayin al'amarin yadda zai kasance. A wato wannan sabulu ne na farin jini, sabulu ne na samun muhibba, sabulu ne kuma na samun maƙudan kuɗaɗe, sabulu ne kuma na buɗuwar harkoki, sannan kuma sabulu ne wanda idan dai mutum ya haɗa alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai zama mishi dafa'i daga dukkanin shari. Sannan kuma sabulu ne wanda cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala dukkanin wani wato iska da kuma wato jifa, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai kore su, sannan kuma zai zama maka tsari, alfarmar Sayyidina Rasulullahi kuma zai zama maka jalabi. A duk bawan Allah da ya ce gashi nan yana cikin wani hali ko kuma na rashin wato ko na talauci ko kuma rashin abin da za a ci, abubuwa dai da dama ga sunan a ce sun shige wa mutum duhu, sun shige wa mutum wato sun tarwatsa wa mutum rayuwa gaba ɗaya, al'amari ya kasance sai a hankali, ana neman dai da za a ci da kyar da kyar, sannan kuma a ce ko kuma mutum yana harkoki na kasuwa amma kuma baya samun jama'a a kasuwar tasa, ko kuma a ce mutum wato yana yawon talla ne amma kuma baya samun masaya. To alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga aikin da za a yi, ma mutum zaman shago yake in kuma zaman kanta yake, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a gode ma Allah subhanahu wataala, za kuma ayi Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Akwai sabulai da dama alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ake aikata su cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala a wannan wata. Za mu yi ƙoƙari mu sanar da wa'insu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala alfarman manzon Allah. A masha Allah, alhamdulillah. Wato yadda ake aikin wannan sabulu shine cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Amma afwan, idan an aiwatar da wannan sabulu ba a wankan sa a ko ina, ba a wankan sa a ko ina. Na'am, ana samun guri ne mai tsarki a yi wanka da shi, kuma sannan kan ƙasa inda daga an yi wato wankan nan ko kuma yashi yanda ruwan zai shanye, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Alhamdulillahi, yadda ake aiwatar da aikin shine, kamar mu nan Najeriya babban kuɗin mu dai shine ₦1,000. To in ka samu ₦1,000 alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan ka same ta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala zaka samu citta mai ƙoƙo. In ka samu citta mai ƙoƙo, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zaka same su guda bakwai. In ka samu guda bakwai cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka samu hawainiya, sai ka samu hauniya guda bakwai, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu ganyen aduwa ƙwaya 41, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Bayan ka haɗa waɗannan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, zaka daka, zaka samu tukunya ta ƙasa. In ka samu tukunyar ƙasa, sai ka samo ganyen ɗiya-ɗiya su ma ƙwaya 41, to zaka zuba a cikin wannan tukunya ta ƙasar. Idan ka zuba su, zaka ƙone su baki ɗayansu. Bayan ka ƙone su, sai ka daka su. Idan ka daka su cikin amincewar Ubangiji, wato za a hura wuta ne a ƙasan tukunyar. Yadda za a aiwatar da abin, za a hura wuta mai yawan gaske yadda dai har sai wa'annan sun ƙone ƙurmus cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan suka ƙone ƙurmus sun zama gari, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In suka zama gari, abin da za a yi shine za a ciro su daga cikin nan sai a daka su. Idan an daka su, to sai a ɗebi garin, za a siyo zuma farar saƙa. Idan aka samo zuma farar saƙa, za a haɗa su a cakuɗa. Idan an cakuɗa su cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, za a yi rubutun Yasin ƙafa bakwai, za a rubuta Suratul Yusufa ƙafa uku, wake-wake, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yadda za a wanke rubutun, ba wai za a wanke shi ba ne a cikin wani kwano, a za a samo ruwan ne a kwano daban, sai a ajiye wannan garin nan na wato wancan abu da aka ƙona su da kuma wannan zuma. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai an ajiye su, to sai a ɗauko allon sai a saka a saman su, sai a rinka ɗiban ruwan ana wanke allon, ruwan yana zuba a kansu. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka kammala ka wanke yawon ku cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, to sai a samo sabulun salo ko kuma Kowane da irin sabulu da ya kasance kuka fi wato mu'amala da shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a samu cikin amincewar Ubangiji ma yankawa za a yi a ciki, in kuma na salon da aka samu na gari sai a zuba a ciki, a gauraya shi, a gauraya shi, sai a dan ajiye shi ya dan sha iska. To alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai yi haɗin nan ne ranar 14 ga wannan wata da muke ciki na Al-Muharram. E, daren 14 ga wannan wata da muke ciki. A in ka aiwatar da shi da rana, daren 14 za ka ɗora shi a sama, ya wato wannan hasken watan ya buge shi, in ma watan ya fito, in ma dai watan bai fito ba dai za ka ajiye shi a sama. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a kalli ikon Allah, za a kalli yadda za a samu jama'a fannin kasuwanci, alfarmar sayyidina Rasulullahi, da yadda kuma harkoki zai buɗe, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Bayan mutum ya ajiye shi, ya wato ya samu wato wannan daren ya riske shi akan a saman kwano yana ajiye, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a rufe shi da komai ba. To ranar 16 za ka ɗauke shi ka fara aiki da shi, sai ka samu kwana 7 kana yin wanka da shi. Amma duk sanda kai wankan, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda kai wankan za ka wato karanta Yusuf ibn Yamin, Yusuf ibn Yamin, za ka ja su 41. Sannan kuma wato kana gama wankan ba za ka saka kayanka ba sai ka yi wannan wurdi Yusuf ibn Yamin, Yusuf ibn Yamin 41. Amma sun samu mutum kafin ya wayannan ya yi istighfari, salatu annabi da la ilaha illallah, ya kuma faɗi bukatunsa, sai aiwatar da wannan wurdi. Sannan kuma sai ya wato ɗauki kayansa ya saka kafin nan jikinsa ya sha. In kuma jikinsa bai sha ba har ya kammala wurdin, to zai ɗan jira jikin nasa ya sha, sannan sai ya ɗauki kayansa ya saka. To masha Allah, alhamdulillah. Amma ba a yin wankan nan a ko ina, ba a yin wankan a ko ina sai wato guri mai tsarki, sannan kuma inda daga an yi wankan zai shanye, ƙasa za ta shanye wannan ruwan wankan ko yashi, duk ba matsala, alfarmar sayyidina Rasulullahi. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya biya buƙata, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Daga naku dan uwanku Kadimu Rauhan. Don neman ƙarin bayani ga wanda wani abu ya shige ma duhu, sai ya kira 09019009946, 09019009946. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. A duk kuma wanda ya samu wannan sai ya ƙoƙari ya sanar da ƴan uwa musulmai saboda su ma su amfana, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abin alheri idan ka samu ka sanar da ƴan uwa musulmai, to sai ka kalli kai ma abin ya tafi a gare ka, kai ma abin ka samu wani lada na musamman cikin sa, alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga duk dai wanda wani abu ya shige masa duhu, sai ya taɓa mu a lambar WhatsApp ko kuma dai kira, duk ba matsala, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah.